Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa mai magana da yawun gwamnan jihar Borno, Alhaji Isa Gusau, rasuwa. Menene ta'aziyanka kan haka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun yi babban rashi, musamman 'yan jaridu Najeriya gaba ɗaya da na Borno musamman. Wannan abokin aiki wanda ba za a taɓa manta da shi ba ne. Tun da ya zo wajen nan ba abokin faɗa, duk in ka shiga matsala. A taƙaice kawai 'yan jaridun da ke Borno aiki ya musu sauƙi tun zuwan bawan Allah nan. Yanzu wanda zai cike wannan gurbin, kai, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakikanin gaskiya, 'yan jarida ba wai na jihar Borno kadai ba, na Najeriya gaba ɗaya sun yi babban rashi na marigayi Malam Isa Gusau. Kasancewar za ce aikin jaridan shi ma a nan jihar Borno ne ya yi fice. Daga baya kuma ya zo ya samu mukamin mai baiwa gwamnan jihar Borno shawara tun daga lokacin Vice President Kashim Shettima har zuwa His Excellency Babagana Umara Zulum. Kuma gaskiya ya ba da gudunmawa sosai wajen ci gaban aikin jarida, musamman ma a nan jihar Borno, ta ɓangaren ƙarfafa su da kansu 'yan jaridun da duk wanda yake da alaka da aikin jarida. A madadin 'yan jaridu, ilahirin 'yan jaridu na jihar Borno, muna mika mu ga gwamnatin jihar Borno da kuma 'yan jarida ga baki ɗaya Najeriya sabili da wannan babban rashi da muka yi.
Isa Gusau yana da abubuwa da yawa da kowa zai iya tuna da shi. Tunda abin ya faru, ina ganin ban ji wanda ya ce ka ko ya ce in ba, sai addu'a. Dan mutum ne bai raba kan mutane ba, bai zaɓa kowa ba, kowa duka nashi ne, ko in ba zai ci ba ma zai baka ka ci. Kai, he is just a true leader. Shugaba, in ka sama Malam Isa Gusau, ka sama shugaba.
Allah ya yi wa Malam Isa Gusau rasuwa. So ya kaji akan rasuwar Malam Isa Gusau?
Wannan al'amari ne wanda hukunci na Ubangiji, amma ba haka ba sai mu ce ba daɗi. Sai dai mu yi masa fatan Ubangiji ya sa aljannan shine makomansa. Amma lahirin Borno ko kuma 'yan jaridan Najeriya, mun yi rashin babban mutum mai mutunci, mai karamci, mai amana, mai kulawa, musamman ma mu 'ya'ya, ko in ce ƙanana wanda muke aiki a cikin jihar Borno, ma'ana masu ƙananan level ko shekaru a cikin wannan aiki. Ya kasance uba a gurinmu. A kowane lokaci muka kwankwashi ƙofarsa da damuwarmu, wallahi ba ma fita sai ya ainihin sama mana mafita.
Ba abun da za mu faɗa, Allah ji kansa da rahama, Allah sa Aljannatul Firdausi ne makomarsa. Dan Isa Gusau tun zuwa shi jihar Borno shine wakilin jarida na Daily Trust, har da Allah ya bashi mukamin na mai ba da shawara ma gwamna zuwa yau. Gaskiya ba mu taba ga bacin ransa ba. Rasu aka yi, amma mu aka yi shi ɗin gaba ɗaya. Dan gaskiya shi ya samu cikin jama'a, ya daga darajar mu fiye da yadda ake misali. Mu kuma gaskiya da yan uwan abin da ya bari, Allah ya ba su hakurin jurewa gaba ɗaya mu, shi kuma Allah ya ramshe shi.
Gaskiya wannan babban rashi ne, don Isa Gusau mun yi aiki da shi as reporter na correspondent na Daily Trust kafin ma ya zama shi SA. Gaskiya mutumin kirki ne wanda ba za ka taɓa cewa ga wanda Isa Gusau suna da matsala da shi ko sun yi fada. Abokin kowa ne, kuma shi alherin shi ba za ka iya irgawa ba.
Ga SA mun yi babban rashi, not only Borno, entire Nigeria gaba ɗaya da kuma media industries. Wannan rasuwan shi, creating da ya vacuum da ya yi creating wannan rasuwan shi, gaskiya ba zai yi filling ba. Muna addu'a da Allah ya sa wannan ƙarshen wahalan shi ne, kuma Allah ya sa Annabi ya san da zuwan shi.
Rasuwar Malam Isa Gusau, sai dai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. A gaskiya mun yi babban rashi, mun yi babban rashi. Allah ya ji kansa da rahama.
Lokacin da muka ji rasuwan Malam Isa Gusau, gaskiya ba mu ji daɗi ba sosai matuƙa, don saboda irin iya gudunmawan da yake bamu. Da ba mu san wasu abubuwa na social media da yawa, ya zo ya fahimtar da mu. Mun zo, alhamdulillah, ya samu kan hanya.
Allah ya sa ya futa, Allah ya gafarta masa.
Gaskiya ni abin da zan yi ma Malam Gusau Jumi, shi kamar mentor ne a gare mu, kuma mu muna masa fatan akan cewa yanda ya tafi na Allah ya sa Jannatu Firdausi shine final destination.